Ba a magana in ana lazimi inda faqadid darurati, in dai babu lalura. Kaga ashe kenan in lalura ta bijiro cikin lazimi mutum, ashe akwai inda ya halatta, inda an kama mutum dama ya yi magana cikin lazimi in lalura ta gitto mishi. Yace amma in babu lalura komi, to an haramta, ba a yin magana a cikin lazimi. Wa illa, ya ce in ko ba haka nan ba, in uzuri ko kuma lalura ta gitto ma kana cikin lazimin, to kuma ta yin magana dole, ya ce to fabil qalili, to sai ka yi magana ɗan kaɗan minhu, daga cikin lazimin nan naka. Kaga an yi wani abu dole kana cikin lazimin naka, an ka zo an kai wani abu wanda kuma kaga dole magana sai ta kama su kai magana. Akalla dai kana iya kai ishara, sai in ishara ba ta isa, in har ishara ba ta isa, to sannan sai ka yi magana, kuma ko ita ƴar kaɗan wadda bata wuce kalma guda ba. Shine ya ce ka kilmatin ko kamar kalma guda, kakka wuce kalma guda fa, ko kuma dai ka ko kai ai kaga kai magana, to kar ta wuce haka nan. Ka dai ishara, in har ishara bata isa ba, to ka ɗan yi kalma guda irin wagga, ka ce ehem ehem, a gyara kila in har wani abu na haka so wasu su bari ko kuma su gani, to ka yi musu wannan ishara don su gani ya isa. Amma in kai tsawaita magana cikin lazimin ka, to yana lalacewa. Yace amma sai wa ma idza qad khadabat ummun, ya ce amma fa sai dai idan ummun uwa qad khadabat ta yi magana, ta yi maka magana. In mutum na cikin lazimi sai mahaifiya ce ta mai magana, au abun, ko kuma yana cikin lazimi sai baba ne ya mai magana, wa zaujin, ko kuma mata tana cikin lazimi sai mijinta ya yi mata magana, akahu, ko kuma ɗan uwan mutum yana cikin lazimi, ɗan uwanka ko na nasaba a ce ƙaninka ko wanka, ko kuma a ɗan uwanka na cikin Allah, shi ma in yamma magana kana cikin lazimi, to ya ce nan kam an yi ma rangwame, falyujibhum bi sur'atin, su kan wa'annan ka amsa musu bi sur'atin, da gaggawa. Saboda haka kada ka zo kana cikin magana mahaifinka ya ma magana ko mahaifiyarka, kaga nan guda ɗaya bai kawo ba ko da yake gudun kuma gudan shi ma ya muhimmanci, shine shehin mutum ko, kaga shi bai kawo nan ba. To in kana cikin lazimi sai mahaifinka ya ma magana, ko mahaifiyarka ta yi ma magana, ko shehinka ya ma magana, ko ɗan uwanka ya ma magana, to ko kuma mace mijinta ya mata magana, kan mace ta zo tana cikin laziminta, ko wazifa ce take ko lazimi ko in mijinta ya kira ta sai ta yi ehem, kaga ya kaban na kenan, ba a haka. Ko kuma ta buga mai ta zuwa don ya san cewa lazimi ta kai, to ba a haka. Shi daga zarar ɗaya daga cikin wa'anga sun kai mutum magana yana cikin lazimi, to zai amsa musu da gaugawa, kuma duk maganar da za su yi, za su yi maganar da za su yi har sai ya ƙare abin da a tsakaninsu. Sannan in dai yana nan riƙe da inda yake, to daga an ƙare ba hadawa ba zai ba, lazimi ne na nan daidai inda yake, ci gaba kawai zai da lazimi ne ba tare da ya dawo baya ba. To haka ashe na an samu babban rangwame saboda muhimmancin wa'anga mutanen ga mutum. To shi yasa an ka rangwamta cewa su kam ko da kayi magana alhali kana cikin lazimi, ko da kayi magana da ɗaya daga cikin su, to wannan maganar da zaka yi da su ba ta ɓata maka lazimin ka gabaki ɗaya.